Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkan ku da haɗuwa da mu a cikin shirin mu na Muleka Kannywood. Sunana Ibrahim Lawal Jadawali. Muna tare da wani shahararre a cikin Kannywood mai suna Kabir Ali. Malam Kabir Ali, muna maka barka shigowa a cikin filinmu na Muleka Kannywood.
To, ma ina ansawa, na gode ƙwarai Malam Ibrahim.
Na, Malam Kabir, a taƙaice za mu so mu ɗan ji wani irin aiki ne kake yi a Kannywood, sana kuma kamar tsawon lokaci kake a cikin ita ainihin harkar Kannywood ɗin?
To, alhamdulillah. Aƙalla dai ina ji na kai shekara kusan 8 zuwa 10 a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ba Katsina ba, ba Kano ba, ba Kaduna ba, Arewa ma dai gaba ɗaya. Duk inda aka ce Hausa fim, to in Allah ya so da muna leƙawa. Sannan kuma a lokacin da na shigo Kannywood, na shigo ne da zumma zan koyi directing. So sai aka nuna mani cewa idan zan yi directing sai na taka wasu matakai kamar guda 12. So cikin ikon Allah yanzu kuma ina mataki na biyun ƙarshe, ina mai kula da ci gaban shiri. To kuma hakan ba yana nuna cewa ba zan iya directing ba, yana nuna cewa zan iya directing. Wani lokaci ma na kan yi har assistant director. So amma ci gaban shirin dai shi na fi rinjaya, shi na fi ƙwarewa yanzu, amma na ɗauke shi a matsayin field ɗin da zan iya riƙewa a cikin wannan masana'anta.
Na wannan sai jawo hankali kan wani dama magana da na ji ana yi kwanan nan. A matsayinka na wanda ka cikin wannan harkar, wanda ka yi fina-finai da dama, kuma yanzu ma kana cewa saura kaɗan ka fara ba da matakin mai ba da umarni. So ana cewa a 'yan ƙungiyar fim na jihar Katsina kusan kamar mutum huɗu ne a ciki. Shin kuma ni ban ji an lissafo da kai ciki ba, to ya abin yake ne?
To, kamar yadda ka ji hakan, hakan ne. So da ba mutum huɗu ba ne ba. To daga baya ta zama mutum huɗu. A lokacin da tana mutane da yawa har ni ma ina ciki. Allah ya ji ƙan Hajiya Binta Ƙoho Soro. Ita ce kamar ta zama shugaba a masana'antar fim ta Kannywood ta Katsina. Ita ce wadda idan yau ka shigo wannan masana'anta za ta tahi da kai duk inda ake zuwa, duk inda ake shiga, in dai a hukumance za a je a gwamnatance. Hajiya Binta Ƙoho Soro za ta ja ka tafi da kai kuma za a sanya ka ciki. Wanda idan aka je cikin wannan tahiya aka samu ₦100, in sha Allahu ko nawa nawa kowa ya samu, in Allah da kai ma sai an cira maka. To bayan Allah ya karɓi har ran Hajiya Binta Ƙoho Soro, sai sana'ar fim ɗin ta durƙushe. Sai wannan ƙungiya sai mutum huɗu suka anshe ta, suka yi mata handama da babakere, wanda mu yanzu aka maida mu saniyar ware. Idan ana yi ma ba mu sanin ana yi. So bayan rasuwa Allah ya ji ƙanta Hajiya Binta Ƙoho Soro, sai wasu 'yan tsiraru daga ciki suka ɗauki ragamar ƙungiyar, suka zama 'yan handama da babakere. Wanda mu idan an je an yi tahiyar ma ba mu sani, za a te ba mu sani, an dawo ba mu sani, an samu ba mu sani, an raba ba mu sani, sai dai mu ji labari. So gaskiya maganar da kai mun ta tambayar cewa da gaske wai yanzu ƙungiyar fim a jihar Katsina a ƙungiyance mutum huɗu ne, gaskiya mutum huɗu ne. Sakamakon akwai ƙungiyoyi da yawa wanda ita wannan gwamnati ta yanzu ta yi sanda abin da za ka je mata da shi ka je mata a ƙungiyance. Kuma aƙalla a ƙungiya ana son mutum kada ya gaza ma 50. So su suna amfani da sunayenmu ba tare da mun san ma ana amfani da sunayenmu ba. A je an so wani tagomashi daga hannun gwamnati, mu kuma a zo ba mu ma san abin da aka yi ba. Kaman akwai ƙungiyoyi da yawa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da na sani akwai ƙungiyar Masari Modern Singers. To alhamdulillah su wannan sun haɗa kansu gaskiya sosai. Saboda yau ko hidima ta
To amma ita ƙungiyar Masari Modern Singers ita ba ta cikin waccan tafiya da kace ta Binta Ƙofar Soro, su kenan daban koko su ma duk haɗe suke a cikin wannan ɗin?
To Malam Ibrahim, tunda aka ce Masarin Modern Singers, kaga is different between Katsina Film Makers Association. Ita Masarin Modern Singers ƙungiya ce ta mawaƙa, mawaƙan gwamnatin Masari. Kaga wannan harkar waƙa ne, kuma shi ɗan fim akwai shi cikin harkar waƙa, to amma ɓangaren 'yan waƙa daban. Akwai wanda za ka ga shi waƙa kawai yake ba ruwan shi da fim. Akwai kuma wanda za ka ga fim ɗin yake ba ruwan shi da waƙa. Za ka iya samun wanda ke waƙa yana cikin Masari Modern Singers. To sakamakon ita wannan Masari Modern Singers tana da shugabanci, tana da a ƙungiyance kuma suke yin abun. So shi ya sanya suka raba kansu a matsayin su ƙungiya ce ta mawaƙan Masari na jihar Katsina.
To kenan idan na fahimta, su wannan ƙungiyar da suke su mutum huɗu ne kenan, duk wani tallafi ko idan wata kwangila za a ba da da ya shafi harkar fim, su kenan su kaɗai ke zuwa su anshi wannan abun kuma su yi kashin maraba. Kamar haka kenan idan na fahimta.
Eh, ba ma in ka fahimta ba, haka abin yake.
To
Ana amfani da sunayenmu na bogi kenan. Za a rubuta sunayenmu, ƙungiyarmu ta Film Makers Association na Katsina, ga list ɗinmu, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza. Duk abin da za a ba waccan ƙungiyar su ma za a ba su. Instead of idan an je an ba su, su zo su neme mu su ce ga yadda aka yi, ga yadda za a kai, ga naka, kai ga naka, kai ga naka. A'a, sai dai su huɗun nan sai kashe mu raba. Mu ba ma mu sanin an yi.
To amma ka taɓa zuwa ka tuntuɓe su ko kuma ka haɗa wani kwamiti kuka je kuka zanna da su cewa dalilin me yasa suka yi haka?
To, ko mun je mun tuntuɓe su ko ba mu je mun tuntuɓe su ba, tun da dai ba haka aka gina ƙungiyar ba. Kamar yadda na gaya maka, Allah ya ji ƙan Hajiya Binta Ƙofar Soro. Lokacin da ta tsaya, inda abin za ya ci gaba, za su dasa daga inda ta tsaya ne. Saboda ita Hajiya mutum ce wadda ba ta ƙyaman mutane. Na gaya maka, idan yau ka shigo wannan masana'anta ta Kannywood a Katsina, in dai kana ƙarƙashin Hajiya Binta Ƙofar Soro, ko ka sani ko baka sani ba, sai ta jawo ka. Sai an sanar da kai cewa za a yi tahiya gidan gwamna ko za a yi tahiya gidan wani ko za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda ba zan manta ba, akwai wani fim ɗinta da muka yi last na mai girma gwamna, lokacin ƙungiyar tana Katsina Film Makers Association, tana da mutanen da yawa a ƙarƙashin jagoranci ita Hajiya Binta Ƙofar Soro. Fim ne muka yi na mai girma gwamna wanda muka zo muka yi satin episode. Aƙalla ina ji mutum da ya ci gajiyar wannan fim ɗin, ya ci abin da aka samu a wannan masana'antar, ya hi mutum 500.
To yanzu a matsayinka na ƙwararre a kan harkar fim wanda ya san ciki da fice, wane irin mataki za ka ɗauka ganin cewa wannan abun ta dawo kamar yadda take a da can baya?
To, matakin da za mu iya ɗauka shine, dama mun zanna da wasu mutanenmu da ke ganin cewa hakan da ake ba daidai ba ne ba, har muka samu wani ɗaya daga cikin jagororin tahiyar su wannan ƙungiyar fim ɗin ma ta ƙasa, ba ta jiha ba. Akwai Baban Chinedu da ake ce aka fi sani Baban Chinedu wanda ke fim. So mun zanna da shi mun yi magana, shi ma ya tambaye mu cewa me ya sanya wai ana Katsina Film Makers Association idan ana hidimomi irin na siyasance, irin na gwamnatance, baya ganin mu. Sai muka gaya mai cewa to ai mu ba ma san ana yi ba. Sai ke ce mu to ai ana ansa da sunayenku. Sai muka ce eh, mun yarda ana ansa da sunayenmu. Sai ke cewa to yanzu haka abin da ya kamata ko a ƙara faɗaɗa wannan ƙungiya, ya kasance eh kuma kun shigo ciki, kun san abin da fa ke faruwa. Duk in aka je aka dawo kuma a tsokala muku wani abu. Duk in aka je aka dawo kuma a tahi da ku. Sai muke mai yake gaya mu haka, sai muka ce to amma yanzu chairman, ta yaya za a yi mu shiga wannan ƙungiyar? Sai ce za a samu shugaban ita wannan ƙungiya ya gaya mashi cewa to tunda masana'antar nan tana da mutane da yawa a garin nan, kuma akwai ɓangarori da yawa, tun daga mai ba da kaya har zuwa mai make up har zuwa set design har zuwa duk wani ɓangare da ka san ya shafi harkar fim akwai shi ciki.
To, Man Kabiru, ka koro da bayani, sai dai lokaci na su mana halin nasi. Insha Allah a nan za mu taƙaita, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. A masu kallon mu, ni ne da naku Ibrahim Jadawali. Insha Allah kusance da mu a shiri na gaba domin ci gaba yadda ta kaya.
Zeke Pop the Beat Maker.